الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau Allah ya kawo mu 12 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ranar da ke daidai da 31 ga watan Maris, shekara 2026, shekara ta miladiya. To alhamdulillah, za mu ci gaba da wannan daura ta karanta wannan littafi Ma'rifatu Anwa' Ulum al-Hadith, wato sanin nau'uka na ilmomi da tattaru da hadisi, wanda aka san shi da Muqaddimat Ibn Salah, wanda Taqiyuddin Abu Amr Usman bin Abdurrahman, wanda aka fi sani da Ibn Salah, ya wallafa. Ibn Salah ya rasu shekara hijira tana 643. Shi ilimin mustalah na hadith an gina shi ne akan sanin hadisi ingantacce da kuma abin da yake rassan shi. Shi wannan hadisi ingantacce kuma shine hadisi wanda yake musnad, yana da isnadi alladhi ittasala isnaduhu, wanda isnadin shi ya haɗu bi naqli al-adl ad-dabit an adl ad-dabit, da ruwaitowan mai ruwaitowa wanda yake adili kuma dabit, ya haddace abin da yake ruwaitowa ila muntaha, zuwa ƙarshen shi, kuma ya kasance ba shazi ba ne, kuma ya kasance bai da wani illa wanda ke ta bayyane ko ta ɓoye. Ibn Salah yake cewa a wannan ƙarni na bakwai, قد تعذر في هذه الأعصار الاستقلال بإدراك الصحيح بمجرد اعتبار الأسانيد. Yanzu yayi waya ya zama abu mabuwaye a wayannan lokuta da mutum kawai ya kula da isnadi na hadisi ya san cewa ko ingantacce ne. Domin me yasa? Li'annahu ma min isnad, babu wani sanadi min zalika daga wayannan hadisan, illa najidu fi rijalihi man i'tamada fi riwayatihi ala ma fi kitabihi, sai mun samu daga mutanen nan da suke rawaito hadisan nan wanda shi ya dogara akan abin da ke cikin littafin shi, hariyan abin da yake ya tsaraitu ko ya wofinto amma yushtaratu fi sahih, abin da ake sharɗantawa na hadisi sahihi min hifzin wa dabtin wa itqan. Domin hadisi bai zama ingantacce sai dole akwai haddace shi lafazin hadisin, sai akwai dabt shi kuma iya kare shi da kiyaye shi, wal itqan da kuma ƙwarewa a cikin shi. To wannan ilimi, ɗalibin ilimi in ya karanta ilimin mustalah hadith yana ƙara mishi tawadu'i, kuma ya ƙara tabbatar mishi, kuma ya nuna mishi irin aiki da magabatanmu malamai suka yi na ƙoƙarin tsare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai ƙara girmama su, kuma zai san sun yi iyakan ƙoƙarin su na tsare wannan addini, ba kamar Yahudu da Nasara ba da Allah ya ba su da Taura da Injil ba su iya tsare ta ba, amma mu alhamdulillah sun tsare iyakan ƙoƙarin su. Sannan kuma ba a nufi da wannan ilimi jidali. An ruwaito Abu Umama daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Mutane da suka Ba su taɓa mutane ɓacewa ba bayan sun kasance akan wani shari'a, sai Allah ya ba su jidali. Kuma annabi da ya faɗi wannan magana yake thumma tala hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya: ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ba su baka misali da shi ba sai domin jayayya, domin su mutane ne masu husuma, masu rigima, masu saboda haka ba a su mutane su zama khasimun, kullum cikin jayayya. To yau za mu shiga wani nau'i sabo, nau'il khamis wa ishirun, shine nau'i cikin ilmomin ilimin hadis, nau'i na 25, fi kitabatil hadith wa kayfiyati dabtil kitabati wa taqyidihi. Wannan yana maganan cewa shi kanshi rubuta hadisin kanshi, wa kayfiyati dabtihi, ya kuma ake tsare shi a cikin littafi, wa taqyidihi, kuma a takaita shi inda ba za a sami kuskure ba. Yace ikhtalafa as-sadr al-awwal radiyallahu anhum. As-sadr al-awwal, wato sahabbai na farko, sahabbai farko farko, wato ƙirjin al'umma na farko. Ikhtalafa sadr al-awwal radiyallahu anhum fi kitabati al-hadith. An samu tsafani a cikin su game da shin a rubuta hadisi ko a rubuta. Fa minhum man kariha kitabat al-hadith. A cikin su akwai da suke kyaman a rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a mai da su littafi ko takaddu. Wal ilma, haka nan kuma ilimi, wa amaru bi hifdhihi, amma ba sun ce babu hadisi ba ne, kamar yadda annabi ya ce hadithu anni wala haraj, sai dai a haddace shi. Wa amaru bi hifdhihi, ka haddace hadisi amma ka rubuta. Wa minhum man ajaza zalik, wasu kuma wasu salaf din suka ce a'a, ba komai a rubuta. Wa mimman ruwina anhu karahta zalik, wanda aka rawaito kyaman a rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar radiyallahu anhu, wa Ibn Mas'ud, wa Zaid bin Thabit, wa Abu Musa al-Ash'ari, wa Abu Sa'id al-Khudri, sannan kuma fi jama'atin akharin min as-sahabati wat tabi'in, dukkan su an rawaito ba sa so a rubuta littafi hadisi, amma a haddace, ba inkarin hadisi ba ne. Shin za yi ma Qur'ani kishiya ko ba za mu shi kishiya ba ne? Shine matsalan. Wani sun ce a'a, Qur'ani ne kadai wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwina an Abi Sa'id al-Khudri, an rawaito daga sahabi Abi Sa'id al-Khudri, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: la taktubu anni, la taktubu anni, kada ku rubuta wani abu cewa daga gare ni, daga gare ni yake, shay'an, wani abu. Wannan ake cewa annakira fi siyaqin nafi ta ummu, annakiratu fi siyaqin nafi ta ummu. In nace la rajula fi dar, to babu wani mutum a ciki namiji. Illa alquran, kakka rubuta wani abu sai dai Qur'ani. Wa man kataba anni shay'an, kuma duk wanda ya rubuta wani abu cewa daga gare ni, ghayra alqur'ani, banda Qur'ani, falyamhuhu, ya goge shi. Akhrajahu Muslim fi sahihi, Muslim ya rawaito shi a sahihi. Shi ne hujjan wayanda suke cewa bai halatta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa mimman ruwina anhu ibahata zalik, to kuma wayanda aka ruwaito cewa suna halatta a rubuta wani abu ba Qur'ani ba, aw fa'alahu, kamar wanda kuma wasu ma sun rubuta din. Ali bin Abi Talib ya rubuta, wa ibnuhu Al-Hasan, shi ma dan shi Al-Hasan sun rubuta, wa Anas, wa Abdullah bin Amr bin As, fi jam'in akharin min sahaba, da kuma wa'ansu ƙungiya ko taro wasu na daban na sahaba, wa tabi'in da tabi'in radiyallahu anhum jami'an, Allah ya yarda da su dukkan su gaba ɗaya. Wa min sahih hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dal ala jawaz zalik, daga cikin hadisin manzon Allah wanda ya nuna cewa ya halatta a rubuta wani abu ba Qur'ani ba, hadith Abi Sha, wani hadith Abi Sha al-Yamani, mutumin Yaman, Fi iltimasihi min Rasul sallallahu alaihi wasallam an yaktuba lahu shay'an, domin ya nemi annabi a rubuta mishi wani abu. Sami'ahu min khutbatihi, da yaji daga khutba annabi ama fathi Makka, lokacin da aka buɗe garin Makka. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: uktubu li Abi Sha, to ku rubuta wa Abi Sha wannan hutubar da na yi ko maganar da na yi a mun fathi, domin bai fahimta ko abun ya mai yawa, sai ya ce uktubu li Abi Shah, ku rubuta wa Abi Shah. Wannan shine hujjan masu cewa a rubuta. Wa la'allahu sallallahu alaihi wasallam, zai yi kuma la'allahu sallallahu alaihi wasallam azina fil kitabati, ya ba da izini a wannan rubutun anhu, daga gare shi, liman khashiya alaihi nisyan, domin wanda ake tsoron zai mantuwa. Wa naha anil kitabati anhu, kuma ya hana a yi rubutu daga gare shi, man wasiqa hifzihi, wanda ya yadda kuma za a man wasiqa hifzi, wanda ya yadda cewa ya iya haddacewa kai ya rubuta, amma wanda yake tsoron mantawa ya rubuta. Makhafatal ittikal ala kitabi, tsoron kada a dogara kan littafi. Aw naha an kitabati zalika, koko ya hana rubuta wannan abun hina khafa alaihim, domin yana tsoron ikhtilati zalika bi suhufil Qur'an, sai ya zama takaddan hadisai da ake rubuta zai cuɗanya da littafin Allah Qur'ani al'azim mai girma, ya zama a rasa wane ne Qur'ani, wane ne hadisi. Wa adana fi kitabati hina amina min zalika, amma daga baya da aka samu Qur'ani ya an tsare shi, sai ya ba da izini. Wannan ta'alilin shi wa la'alla zai yi mu zama qawamina bil qist shuhada'a lillah. Abinda zai nuna maka wancan annabi ya ce la taktubu anni ghayra alquran, umum am, da ya ce uktubu li Abi Shah khas. Sannan la ta'arud bayna am wa khas, babu ta'arud, al'am fi umumihi wal khas fi khususihi, babu ta'arud. Kuma abin da tabbatar da haka wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yau in ka tambaye shi ina littafin hadisin sahabi, babu. Ina littafin hadisin tabi'i, babu. Sun bi wannan umarni. To ya aka yi muka samu? Zan zo a yi bayani. Haka ya kamata a yi ma mutane bayani. Amma kaka wani kare kare da wani kare da wani la'alla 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 ne. Wai kuma ikhtilat. Kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce Umar, Zaid bin Thabit, wa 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 ku rubuta Qur'ani ko Usman bin Affan, wani wani ku rubuta me? Zai haɗu? Ba zai haɗu ba. Annabi bai so a yi wa littafin Allah kishiya. Ba wani littafi da ya bi mana da shi daga gare shi sai Qur'ani. Sauran kuma ijtihadin ko ijtihadi. Wannan ya saka ayar Qur'ani take da bambanci da hadisi. Ayar Qur'ani yuta'abbad biha, zaka yi sallah Allahu akbar kalamullah, kana munajati da Allah ko zaka yi ibada da shi. Hadisi fa, me saukar da hadisi daga wannan daraja? Wannan hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, hanin sai saukar da shi daga wannan daraja na me? Na Qur'ani. Shi yasa kamar yanzu Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, ko su ne farillan me? Dan sun tabbata da me? To al-madmadatu wal istinshaqi wal istinthari wal masul uznaini duk daga suka tabbata da sunna suke ko wajibai ne don sunna. Yana da muhimmanci a wannan zamanin mu gane haka. Ba wai ana cewa babu sunna ba ne, akwai sunna, amma tana da matsayi a cikin shari'ar musulunci. Duk lokacin da ka ɗauki sunna kake so ka mai da ita Qur'ani, to zaka kawo matsala, zaka kawo matsala. Shi yasa in sahabbai da tabi'ai suka samu bambanci a sunna, kowane kai daidai ne.
Kaka ce naka lalle shi ne. Kun gane bambancin? Kaka ce naka lalle shi ne. In sun samu bambanci. Kuma an samu kissa Bani Quraiza sun yi haka. Kowane Allah ya bashi da shi. Amma cewa a haɗu a yaƙi maƙiyan Allah da manzon Allah, shin wannan mutum biyu sun yi? Kaga wani sahabi ya ce a'a, jihadi ba wajibi ba ne. Maganar jihadi ba wani wanda zai ce a'a. Amma maganar furu za su iya samun bambanci. Shine bambanci. Yau mutane da hak cikin tabi'ai yake cewa zai zo ya ci alal nas zaman, zamani zai zo mutane ba sa aiki da Qur'ani, yutrakul Qur'ani yu'ashishu alaihi abun nan yanan gizo-gizo za ta yi alika shi, yanan gizo-gizo ta rufe Qur'ani, wa a'malun nas bir riwayat, duk mutane aiki da suke da abun da me da riwaya, kuma shine ake wa. Ina Allah zai ce muna wa'tasimu bihablillahi jami'an wala me tafarraqu ko? To duk abin da zai raba musulmi, duk menene ko menene, in dai musulmi da suka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kuma ka zo da wani abu zai raba su, to gaba shi Allah ya fi son haɗuwan akan wancan abu. Ko gane ba? Allah ya fi son haɗuwan akan abin da kake yi. Allah ya ce wa'idu lahum mastata'tum min, manzo Allah ya ce me kuwa ɗin nan? Missiles ko? To ake yin missiles? Allah ya ce ku haɗu, ba ku haɗuwa. Sai Allah ya nuna muku European Union sun haɗu, United States of America sun haɗu, Russia sun haɗu, arna duk sun haɗu, amma ku kun rarrabu, kowa da garin shi, ba ku haɗu ba. Kuna bin Qur'ani? Allah ya ce ku yi makaman kare kanku. China ta yi makamai, har take cewa America, in kin jefa muna atomic bomb, ke za ki fara mu. Duniya kowa ya yi nashi, mu ina namu? Muna bin Qur'ani? Mu zama cewa mu Ahlus sunna. Ko faɗan da muke tsakanin mu ya isa kasancewa lasna ala sunna. To amma kuma kowane kasan ka same shi Ahlus sunna yana riƙe da wani abu, yana ji ya taqarrabu ila Allah bihi, cewa ya fi wancan. Alhali laysa bi shay. In ka tashi ran tashin kiyama, Allah zai tambaye ka man awwal khulafa. Baya cikin tambaya. Man awwal khulafa ba tambaye ka ba. To shi za mu ga faɗa cikin al'ummar da suka yi rikici kan khulafa? Mun san mu Ahlus sunna Abubakar huwa al-awwal shar'an wa aqlan. Domin ko ba Yahudi ka tambaye shi bayan manzo ya rasu waye ya jagoranci sahabban shi, ko ba Yahudi ka tambaya zai ce akwai wani abokin shi da ake kira Abubakar shi ne. Wannan ba bai buƙatar wani dalili. Bayan shi fa Umar, bayan shi fa Usman, bayan shi fa Ali. Lokacin Ali kuma suka rabu biyu, Shi'a, sai sa kika Shi'a mabiyan Ali. Suna Shi'a mutane Shi'a. Mun kuma da muka bi khulafa, domin annabi ya yi wasiya duk sarkin da aka dora mishi ku yi musu da'a, ku yi shi hankali, muka yi da'a. Bani Umayya suka zo, Bani Abbas suka zo, kowa ya zo muna yi mai da'a, kowa ya har yau. Mu ne Ahlus sunna. Amma shin wannan za ta tambaye ka na tashin kiyama? Za ta tambaye ka me yasa ka raba dan uwanka musulmi kuna yaki? Qital yaktatilun, yaki tsakanin musulmi haramun. Kun fahimta? To ya ce wal'allahu ya ba da dalilin shi ko? To Muwatta wanda riwayat Muhammad al-Hasan al-Shibani baya cikin littafin ku. Babu iktitabil ilm. Yaushe aka fara rubuta ilimi? Ba shi muna babin ilimi hadisi ba. Akhbarana Malik, akhbarana Yahya as-Sa'id, anna Umar bin Abdul Aziz kataba ila Abi Bakr bin Amr ibn Hazm.
Abubakar bin Amr bin Hazm tabi'i ne, ya mutu shekara 120 hijira. Umar bin Abdul Aziz shi kuma ya mutu shekara 101, daidai shekara 100 bayan hijira. Yace unzur, ya gaya wa Abubakar bin Amr, unzur, ka duba ma kana min hadisi Rasulullah, abin da ya kasance na hadisan manzon Allah, au sunnatihi, ko aikin shi, sunnar shi. Akwai farq bayan hadisi wa sunna wani lokaci, wato su suna kamar mu'min wal muslim. In an ce muslim to ya haɗu da mu'min a ciki. In an ce mu'min ya haɗu da muslim a ciki. In an zama sun rarrabu, in sun rarrabu to kowane na ɗaukar ma'anar kowane. Amma in sun haɗu fa, aka ce al-muslimuna wal mu'minun, to kowa yana da nashi mai ma'ana. In an ce hadith, sunna ta shiga. In an ce sunna, hadith ya shiga. Amma in an ce al-hadith wa sunna, to sun me? To shine ya ce ka duba hadisin Rasul, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sunnati, da ayyukan shi. Aw hadith Umar, ko ka duba hadith na Umar bin Khattab, aw nahwi hadha, ko mai kama da shi, faktubhu li, ka rubuto mu. Fa inni qad khiftu durus al-ilm, domin wallahi ina tsoron ilimi zai gushe, za a goge ilimi. Wa dhahab al-ulama, malamai za su mutu, za su fi. Qala Muhammad bin Shiban, domin dan Abu Hanifa ne, malamin Abu Hanifa. Wa bi hadha na'khudh, da wannan hukunci muke rikewa mu ma. Wala nara bi kitabati al-ilm ba'san, ko ba maganin laifi a rubuta ilimi. Wa huwa qawlu Abi Hanifa rahimahullah, wannan shine magana Abu Hanifa. Sai da Umar bin Abdul Aziz ya zo sannan yayi umarni a rubuta hadisai. To wancan abin da Ali bin Abi Talib ya rubuta, abin da aka rubuta Musha, duk wannan khususiyya ce, ba su goge wannan umumi na hani. Bukhari ya rubuto kaifiyatu yuqbadu al-ilm, yadda ake ɗauke ilimi. Wa kataba Umar bin Abdul Aziz ila Abi Bakr al-Hasim: unzur ma kana min hadith Rasul, ka duba abin da yake hadisin Annabi, faktubhu, ka rubuta shi. Fa inni khaftu durus al-ilm, ina tsoron ilimi zai gushe, wa dhahab al-ulama, malamai su tafi. Wala taqbal illa hadith an-nabi, amma ka karɓa shi wani hadisi na Annabi. Wal tufshu al-ilm, kuma ku yaɗa ilimi. Wala tahbis, wala tajlisu hatta yu'allim, kuma wal tajlisu, ku zauna har sai wanda bai sani ba ya sani. Ya'lamu wa yu'allimu man la ya'lamu, man la ya'lam, fa inna al-ilma la ya'lifu hatta yakuna sirran. Ilimi bai zama ya halaka sai ya zama sirri. Yana cikin Bukhari, yana cikin Muwatta Malik. Inni khiftu durus al-ilmi wa dhahab al-ulama. Wannan dalilin guda biyu su suka sa malamai su Malik da duk wanda suka zo bayan Abdullahi, bayan Umar bin Abdul, dukkan su aka yi ijma'i a rubuta. Kun ga tasalsulin? Annabi ya hana, amma ya ce a yi da baki. Sannan Annabi ya yi khususiyya, wayansu wane da wane a rubuta musu, amma wannan hani yana nan. Ta ya muka gane hanin na nan? Domin sahabbai da tabi'ai har yau ba wani littafi za a ce ga littafin hadisin su. Da sahabbai na da littafin hadisi, da ya hutar da mu duka rikicin nan. Ba su da shi. Sai da aka zo ƙarni na biyu, na uku. To wannan ba hujja ba ne ga masu cewa alqur'aniyun, san ba hujja ba ne gare su. Domin alqur'ani shi cewa Qur'ani shi kaɗai ne masdar, la, ba Qur'ani kaɗai ne masdar na tashri'a ba. Akwai Qur'ani, shi ma cikin Qur'anin ba duka ba, muhkam din shi ba duka Qur'ani ba, domin wani abu kai shari'a da shi, ilimin shi wurin Allah yake, kuma wani ilimin shi Allah ne daga baya zai bayyana. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganganun shi da aikin shi da takariran shi duka shi ma masdar ne na shari'a, amma daraja thaniya daga me? Daga Qur'ani. Bayan haka kuma akwai ijma'i, abin da suka yi ijma'i. Cikin ijma'i kamar yanzu tabi'ai dukkan su sun yi ijma'i ya halatta a rubuta hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, ba sai ma mun tambaye su dalili ba me yasa suka yi ijma'i, dan ijma'i shi kanshi menene, shi kanshi dalilin kanshi ne. Sun yi ijma'i a rubuta ilimi, kuma da umarnin khalifa, gwamnati ne ta ce a rubuta hadisai. Sannan akwai qaulu sahabi, al-istishab, al-istihsan, aqalla ma qil, duk masadir lugha arabiyya, larabcin nan ma kaɗai ana ɗauko abun nan. Idh huma fil ghar, to ina zaka san wani kogo ne? Sira za ta gaya ma wani kogo. Qur'anin bai gaya ma wani kogo ba, sai dai wannan kogo al-ghar, yani wannan kogo. Ashe akwai wani ilimi wanda ke waje Qur'ani. Saboda haka wannan ba hujja ba ne ga alqur'aniyun, amma kuma hujja ne ga wayanda su kuma suke so su ɗauki sunna hadisi su mai da shi Qur'ani. Bayan su mai da shi Qur'ani kuma su bar aiki da Qur'anin, su duƙufa akan me? Ruwayoyi. Suka halakar da al'umma. Qala rasul, qala rasul, qala rasul. To abu ma qabla ma an yaqulu rasul, ma za qala Allah? Ba Allah ce mu haɗu ba? To me muke dan mu haɗu? Farko zuwa nan tafsiri a nan Arewa House, Janar Buhari na nan, Jarman Gombe na nan, Usman Faruk ko? Da gwamnan Jigawa ya zo ko? Da kuma wakilan sarakuna duk sun zo. Me muke ce a yi, me muka so a yi? Haɗuwa kai ko? Mu haɗu. Yaushe kuma za mu koma gefe mu ce mu ahli sunna? Dan muna karanta Buhari da Muslim. Karanta Buhari da Muslim ba shine kana sunna ba. Sunna shine ka bi Qur'ani, sannan Qur'anin kuma Buhari da Muslim ya bayyana maka me Qur'ani yake nufi. Kun gane? Domin sun ɗauka wai dan ka sa Buhari da Muslim kana karantawa shine kai Ahlus sunna. Ba shine Ahlus sunna ba. Domin Qur'ani ya ce wa tasimu ko? Kai ko da lafazi za ka yi da zai sake raba al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah baya son wannan lafazin. Kai shuru dan al'umma ta me? To yaushe zaka ce sunna ce ta saka kake kyaman musulmai sun ce la ilaha illallah, wai baka so a haɗu da su? Dan me? Wannan ba sunna bace. Sannan wani kuskure da ake yi, sai a zo a ce maka wani ya yi laifi, kamar yanzu abin da ya faru da mutanen daji. In ka je daji za su ce matsalar mu an zo an kashe mu, an sace muna shanu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Eh, an muku laifi, kuskure ne. To kuma kun yi laifi. Kun shiga ƙauye, kun kashe wannan, kun kashe, kun kori mutane, kun kashe yaro, kun yi kaza, kuma kun yi laifi. Abin da yake ƙoƙarin cewa, laifin mutanen daji da laifin da aka yi musu da kuma bai zama dalili akan shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ce dalili akan duka ɓangaren me. Saboda in mun zo an ce ayi sulhu, kaka ce a'a, ai wane yayi kaza, eh mun san yayi kaza, amma sulhun Allah ya ce ai me? Ayi shi. Sun Allah ya ce ayi sulhu. Shi ne zuwa abin da ke faruwa tsakanin 'yan Shi'a da 'yan sunna yanzu. Ana so an samu waɗanda suka wani ɓangare, an samu suka yi ɓangare na Qur'ani a yi kayan jifa ko? Aka samu waɗansu musulmi sun yi kayan jifa. Sai kuma Allah ya haɗa su faɗa da maƙiyan da dukkan musulmi ya san maƙiyan musulmi ne. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku ko? Sai aka samu za su yaƙi ya ɓarke. Sai aka ce kai Ahlus sunna, to gashi nan yaƙi ya ɓarke tsakanin wannan ɓangaren musulmi wanda sun yi wani abu da Qur'ani ya ce a yi. Ka zo ku haɗa ƙarfi da ƙarfe don ku galaba maƙiyan Allah. Sai ka ce a'a a'a, ai sun yi kisa, sun kai baka yi kisan ba. Two fighting ne, ka kashe ya kashe, ka kashe ya kashe. Har dai mutanen Syria. Syria, Bashar shine shugaban ƙasa. Ɗan Shi'a Alawi. Aka fara tarzoman Wanda ahli sunna ba sa ma tarzoma, amma mu mun yadda aka yi tarzoma, ɗan sunna suka ce sai sun tumɓuke shi ko? To shi gwamnati zai tsaya sai dinga jefa musu makamai. Su ma suna kashe shi, yana kashe su. Kun gane? Sai America ta gani haka, sai ta je bayan 'yan sunna. Ita kuma Rasha ta je bayan wa? 'Yan Shi'a. Iran kuma 'yan bayan wa ta je? 'Yan Shi'a. Duka yaƙin Allah da Annabi ne? To kaka yi amfani da shi ya hana abin da kuma Allah da Annabi ya ce a yi. Kuma wani abin da ya ƙarfi. Kun yi yaƙin da an fi ku ƙarfi, an fi kashe ku. Kaka yi amfani da shi ya hana ka yin abin da Allah ya ce a yi. Wa tasimu bi hablillah wa a'iddu lahum. Saboda haka akul wani musulmi ya ce a sun yi sun yi, kuma kun yi kun yi. Kan wannan mun yi mun yi, sun yi sun yi, ya hana mu mu haɗu mu yi abin da Allah ya ce a yi. Yanzu lokacin abin da Allah ya ce, Allah ya ba da sarari. Isra'il ana ɗanɗana mata abin da ta yi ma mutanen Gaza. Fi sabilillah bai kamata ka yi farin ciki ba? Ya kamata wai wani abu da ka karanta da wani suna da sawa kanka wai ya hana ka farin cikin Allah ya kawo mai maganin wayannan mutane an ta'adda? Wai ka ce a wai kai sunna, wace sunna kake yi? Ba nan na zo na ce ku haɗu ba, 'yan sunna kuka ki? To wace sunna kake yi da zaka ce mu wai ba za ka taimaka ba? Allah ya shirya da mu. Saboda haka mu haɗa kanmu. Sannan mun yadda aka murƙushe su, kun sa abin da suke so? Turawa. Wai kada ƙasan musulmi su yi wannan makaman masu dogon zango. An haramta. Yanzu suna nan suna bi kada musulmi mu iya nuclear. Da nan ABU an buɗe nuclear physics, Department of Nuclear Physics, don mu iya sanin nuclear. Lokacin Obasanjo, Turawa suka sa sai da aka ɗauke mafa'il, me ne ake kira shi, reactor, na'urorin duka aka ɗauke, aka Allah kaɗai sai da aka yi da shi. Ba a son ko musulmi ku iya nukiliya. Yau da za a Najeriya DIC za mu fara yin missiles, intercontinental ballistic missile, yanzu nan za su mana takunkumi sai mun bari. Sufa maƙudan kuɗi suke ƙara wani ƙara inganta ta da ƙara girmama ta. To kai yau an samu wata ƙasar musulmi tana yin wannan missile ɗin nan. Wai shin billahi ba za ka ajiye na'ara ƙabaliya da na'ara ta'ifiyya da mazhabiyya ta ƙarya ka ajiye ta ba, ka taimaka musu su samu nasara su ci gaba da yin wannan saro? Kuma sun ce bayan Iran ƙasa biyu su ma sai sun halaka su. Kun san wani ƙasashe? Da Turkey da me? Pakistan. Sai sun raba Pakistan da wannan bomb ɗin. Kuma abu ne mai sauƙi, yanzu sun samu shugaba Imran ɗin nan, gashi dai ɗan ƙwallo, amma Allah ya yi shi da kishin musulunci. Sai da suka yi yadda suka kulle shi. Har shugaban Pakistan na cewa a ba ƙasan shugaban Trump a bashi lamban zaman lafiya. Kai yanzu da Allah kuma haukaciya a kasuwa za ta ce a ba Trump. Abin da yake nuna miki, Pakistan na cikin haɗari, na cikin haɗari. Za su zo da gwamnatin da kanta za ta zo ta faffasa atomic bomb ɗin da suka yi, kamar yadda Gaddafi suka matsa mishi da kanshi ya ɗauki kayan ya miƙa musu. Shin da ya miƙa musu sun bar shi? Saddam ya fara yin nashi, suka zo suka buga suka fasa shi. Duk malaman suka bi su suka kashe. Sai kira malami conference ko Faransa ko wani abu, a sa mai guba a kashe shi. Suna nan suna bi wa iya nuclear physics a kashe ko ya accident. To an samu wata ƙasa, sannan ƙasar nan ta Iran fa ku duba da Allah, ku yi dirasa da kyau. Rabin mutanen fa duk fasikai ne. Fasikan mutane ba sa son addinin musulunci, sai Allah ya ɗora wa'annan malamai a kansu da taimakon wa? Da taimakon Allah, Allah ya ɗora su. Wai yanzu Turawa suna can da waccan ɗaya ɓangaren, su abin da suke so dai a cire daular da malamai ke mulki. To ya kai yau a salafi, Na ƙarya. Ga mutane biyu, ɗaya ilmaniyun sun faɗa abin da suke so, sarkin ya fito ya faɗa. Na ɗaya, za mu yi tatbi da Isra'il, Isra'il za ta zama abokiyanmu. Ba za mu yi yin makami mai dogon zango ba da zai tsorata maƙwabtanmu. Za mu yi alaƙa da Amerika. Kuma za mu cire dokar shari'a. Sun faɗa fa, ba wani yake faɗa ba. Ga su suna son a ba su mulkin ƙasar Iran. Sannan ga ɗaya ta'ifa ta ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ta'ifan nan rasmiyan ta ce ko musulmi ku zo ku kawo agaji mu haɗu, kuma abin da muke yi na zagin sahabbai mun ba da umarni a bari. Mun ba da umarni a bari, ba wani ya ƙirƙiro ba. Lokacin da suka ba da Jami'atul Azhar ta ba da raddin godiya cewa mutumin nan da suka kashe ya yi ɗauki matakin da cewa a bar zagin sahabbai. Jami'atul Azhar yana nan mawsu, ku duba ku gani. To kai mai sunan kanka salafiya, ga mutum biyu, ɗaya sun ce a rusa shari'a Allah a haɗu da Isra'il, ɗaya sun ce musulmi ku zo mu haɗu, kuma abin da muke yi da kuke kyaman mu mun ba da umarni a bari, ku zo mu haɗu mu yaƙi a domin kai ɗan salafiya. A'a, a'a, ai da ka ce kaza, da ka ce, da ka ce aka ce. Muna magana yanzu ba? Da an ce. Sannan kuma a nuna mishi ƙasashen Laraba abin da suke na ɓarna, na canja muƙarrarat, canja addini, canja fa, kama malamai. Malamai mun yi karatu a hannunsu, an kama su an kulle, dan me? Dan su yi magana. An kawo canje-canje, an kawo kiɗe-kiɗe. Ah, ni salafiya ne, ai ba komai, ai da suna yi. Shi dai kullun da, shi kullun riwaya. An halatta giya. Shi wai shi da ana yi, ana kirki, saboda haka yanzu duk ɓannar da suka yi babu laifi. Su kuma wancan duk alherin da suka yi domin da suna ɓarna. Wai wannan salafiyyan nan menene ne shi? Wannan dodo da ya zo muna cikin musulunci. Kuma fa shirzimatun qalila fa, ba wani ya gare su ba fa. Maimakon mu zo mu dinga lallashin al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku zo, ku zo ku yi ƙarfi, ku mance da bambance bambancen ku. A wurin ina ya kamata a samu wannan magana, ku zo mu haɗu mu bar bambance bambance, ba wurin mu ba. Har sai mun jira ɗan shi'a ya gaya mana haka. Sannan kuma a zo a same mu dumu-dumu, dumu-dumu, dukiyar ƙasarmu gaba ɗaya kakaf tana hannun arna, arnan da kuma ke yaƙin mu. Waya ce wani muwala, wai sai kana son addinin su, wai sai kana son addinin su ya shine muwalati. Ka ɗauki dukiyarka kakaf ka ba mai yaƙin musulunci, wannan ba muwalati ba ne. Shin wayannan mutane za mu amince musu da addinin musulunci? Saboda haka ku san su, ba su da amfani. Kuma duk kiran dan da ake yi, in muna da matsala na haɗa kan musulmi, su suna da cikin wanda muke samun matsala. Sannan kuma akwai, in an zo maganar jihad da yaƙi, to ba maganar munafiki ba, da kowa ake yi, da tarkace. Kowa da kowa yana zo. Amma an zo maganar ilimi da aƙida, eh, to wannan za ka bayyana yadda take. Kuma shin mun kassara in ana maganar aƙida? Ba mu kassara ba. Sannan kuma aƙidar su fa ba wai aƙida ce ingantacciya ba. Domin duk wanda alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wa tagut, yu'minuna bil jibti, sun iman da sihiri. Ga mun ɗayan su wanda bai iman da sihiri ba. Ga littafi amma sun iman da sihiri. Allah yake cewa la yuflihu as-sahiru haythu ata, wa la yuflihu fa suka ce a'a, akwai inda yuflih, akwai.
Shaitan ba ya shiga mutum, sai suka ayan mas, ai mas me mas shiga ne ko shafa? Mas shiga ne ko me? Ya ga zama shiga. Sannan kuma Allah ya zo ya bayyana me mas din, allazi yuwaswisu fi sudurin nas ko min aljinnati, shine mas din, waswasa. Sannan annabi ya zo ya fassara shi a hadisi sahihi ingantacce, ya ce iyakan abin da zai iya yi waswasa. Annabi ya kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Kaidin shaitan iyakan shi ya maka me? Amma duk ba sa gani wannan hadisin. Aqidan ma fa ba su da kyau tasu aqidan. Duk me batar da su riwayat, ba su ta'ammuli na ayoyin Qur'ani. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, ba sa tadabburi. Komai da an ruwaito, wani ya ce kaza. Allah ya shigar da mu. To wa akhbarana Abu al-Fath ibn Abd al-Mun'im al-Furawi. Al-Furawi ya rasu shekara 529. Qira'atan alaihi bi Nisabur jabaraha Allah. Wato an karanta wannan hadisin ne qira'atan alaihi. Ana son wannan domin an karanta yana ji. To wannan sima'a ne, zai iya cewa akhbarana. Akhbarana Abu al-Ma'ali al-Farisi, shi kuma shekara 478. Akhbarana al-Hafiz Abu Bakar al-Baihaqi, Baihaqi ya ba mu labari. Akhbarana Abu al-Hasan Abu al-Husaini ibn Bishran, ibn Bishran ya rasu shekara 430. Akhbarana Abu Amr ibn Sammak, shi kuma Sammak ya rasu shekara 344. Haddathana Hanbal ibn Ishaq, wannan ibn Am na Muhammad Ahmad bin Hanbal ne, ya rasu shekara 273. Haddathana Sulaiman bin Ahmad, shi kuma Sulaiman Ahmad ya rasu shekara 360. Yace haddathana Al-Walid bin Al-Walid huwa ibn Muslim, wanda ya rasu shekara 195. Qala kana al-Auza'i yaqul, ya kasance na cewa kana hadha al-ilm kariman, wannan ilimi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai karinci, mai daraja. Ya talaqahu ar-rijal bainahum, mutane suna juya shi tsakaninsu, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, wato da baki bainahum. Falamma dakhala fil kutub, lokacin da ya koma cikin littattafai, dakhala fihi ghairu ahlihi, da ya koma ana rubuta shi, wanda bai dace ba kuma sai ya zo yana karantawa. Saboda haka sai ilimin ya bar karamci. Shi al-Auza'i malami ne, yana cikin wanda bai son tadwinin ne littafi, sai dai aka mai maganan shi. Kun ga dalilin da mazhab ɗin shi in dakara, mazhabin shi bata rayu ba, dan ya hana kowa me ya rubuta. Amma Malik da kanshi ya rubuta Muwatta, da kuma kanshi aka ɗebo Mudawwana ko ya yadda su rubuta ko, to ilmin shi yaya ya watsu ko. Saboda haka in har ma kana tafiya kana tafiya kuma baka iya idrakin da zamani ya canja ba, kuma fiqihun ka bai zo ya gane fa lokacin canjawa yayi ba, to tandafir sai a baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aw ilmun yuntafa'u bihi, duk lokacin da muka karanta wani ilimin su suna samun lada. Hadisi na annabi ya hana, kuma malamai sun bi, amma an zo wani lokaci khalifa musulmi ya ce a'a, a rubuta, don me? Ilimi zai gushe, malamai za su mutu. Shi yasa aka ɗora shi akan wannan hadis la taktubu anni. Fiqihu shi ya halatta rubutawa, hadisi kuma ya hana. Saboda haka yau wasu zaka ji in ka ba su dalili su ce a laysa bi dalil, wai kawo nassi. To in nassin ne hanin ne, in nassi ne hanin ne, shine nassi. Sannan kuma hanin muttafaqun alaihi, bayan muttafaqun alaihi ma'mulun bihi bayna salaf, kuma shine salafiyan. Amma fiqhu fa sai zo ya ce a'a, tunda hanin nan yana da dalili, yana da kaza, kuma ga ilimi wani ƙari'a, wani abu ya zo muna, wa darura turih al mahdhurat. Sannan Qur'anin da ake tsoro ya cakudu da shi, an tsare shi, An rubuta shi, an wazza'a shi, babu tsoro game da rubuta ilimi. Faktubuhu, ku rubuta. Eh, illa komai ya wuce, malamai suka yi ijma'i kuma. Saboda haka in baka tafiya da lokaci za a baka a baya. Shi yasa masu kiran kansu wannan salafiya, ina muku wa'azi, ina ji daga yanzu bai kamata ma mu kara dan mun ci a bar jidali da su, bai kamata muna ba su raddi ba. Mu ci gaba da aikin mu da karatun mu. Yanzu su Irani wannan sun nemi wai sai ka yaba musu sannan za su yaƙi Isra'il, ba sun ci gaba suna aikin su ba? To ko ka ƙi yaba su, sun ci gaba suna aikin su. Mu mu ci gaba muna aiki. Qul i'malu fasarallahu amalu wa rasuluhu wal mu'minun. Ku ta aiki kawai, kuma ba su raddi, ku ƙyale su. Kuma in sun kun ga sun matsa mun ni, kar ku damu. Shin babban nasara muka samu? Kun san nasarar da muka samu? Suna ta bin karatu na, suna so su ga inda na saba wa malikiya, ko sai a ce ai wannan ba malikiyar da aka saba ba ne, malikiyar ina ce? Malikiyar su tabal. Wannan babban nasara aka samu. Kun san nasaran? Ai abin da dama muke so mu jawo hankalin ku shine ku koma malikiyar Madina. Kar ku bi ta Sultan Bello, ku koma ta ina? Ta Madinan. Tunda har ya kai yanzu da ana jin kunya a ce malikiya, sai ya zama yanzu ana so a aibanta wani da baya bin malikiya, to ai mun ci nasara. Suna so su aibanta mai ba ma binta ko? To ita muke bi, kuma inda kuka ga mun kakauce mata, ku riƙe ta mana Madina, wata mu. Allah ya shirya da mu. To saboda haka kun ga al-Auza'i da ya tafi da wannan akaliya, kun ga mazhabin shi ta tafi. Shi yasa duk zamani AI ɗin nan, kun ga AI ɗin nan, don Allah mu taimaka musulman da kuke nesa, don Allah kada a ban mu baya a AI. AI ɗin nan ba abin da bai iya zama. Har yanzu yaƙi da shi ake yi, yaƙi. Shi zai ce ga target can, shi zai ce ga kaza, kuma zai dirasa inda saru yake fitowa ya ce eh nan akwai kaza. AI ɗin nan zai zo wata ne ya zama muhaddis. In ka tambaye shi, don Allah ga ya mu haƙiƙanin gaskiya game da hadisin nan, ya cika sharuɗan nan da aka ce sahihi, zai fito maka duka abin da aka ce. Kan mu bari zamani ya wuce mu. Mu yi karatu, mu yi karatun zamani na boko da na addini. Kun ga Boko Haram, shi yasa suke taimakawa Boko Haram da suka ce boko ɗin nan haramun ne, domin ta shi ne za a samu galaba akan musulmi. Ba samu galaba akan mu ba dan wai ba ma sallah ko ba ma karanta Qur'ani muna haddace shi ko ba ma zuwa umra da haji, duk ba samu galaba akan mu ba. Ta me aka samu? Ta wannan bokon. Har yanzu ya kai shugaba ƙasan musulmi ya zo yana roƙo kamar zai yi kuka, yana fahamatul ra'is, ina roƙonka don sunan insaniya, don Allah kai kaɗai za ka iya tsayar da wannan yaƙi, don Allah, ba wai don Allah ba, da sunan insaniya ka tsayar da shi. Muna roƙo a tsayar da yaƙi. Allah ya shirya da mu. To thumma innahu zala zalika khilaf. Wannan saɓani cewa a rubuta ko a rubuta sai ya gushe. Wa ajma al muslimuna ala tawsi'i zalika bi wa ibahatihi. Saboda an samu ijma'in muslimun, ba ma ulama, duk musulmi sun yarda a tawsir ya halatta, kuma ya sun ba da dalilin cewa lalle ya rubuta. Walau la tadwinahu, da min ko da ba a rubuta shi ba fil kutub, la durisa fil asar al akhirah, da rubuta lina da ilimin nan ya ɓace a shekaru masu wanda za su zo na baya. Kamar shi Auza'i ya ƙi yadda rubuta ilimin shame ta ɓace. Malik ya rubuta ilimin shame. Allah shirya da mu. Wallahu a'lam, kuma Allah shine mafi sani. Saboda haka nan ba saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ƙara bin sunna ne da fahimtar maganar manzo Allah, ba saba mishi ba ne. To haka halum majarra, akul kaga wani hadisi kuru-kuru kace zaka bi zahirin shi, Wai ka saba ma a'imma, domin a'imma sun ga wani ma'ana wata wanda kai baka gani ba. Kakka zo ka ce wa ruya an ruwaito, saboda haka maganar Malik banza ce, maganar Abu Hanifa banza ce dan an ruwaito. Kai ne ka fahimci wannan ruwayan haka. Ka ƙyale salafiya, abin da suka tafi a kai mu bi. Duk wanda ka bi ɗaya ne. In kai Ahnaf ne, ni'ma. In kai Shafi'i ne, ni'ima. In kai Maliki, ni'ima. To mu ƙasan nan Malikiya ta zo. Ina gaya muku hanya mafi sauƙi in muna so mu haɗa al'umman nan, mu tsaya kan wannan mazhab. Dan ɗariƙa zai kyamanka? Ba wanda zai kyamanka. Wasu ƴan Qur'ani sun zo ma sun yi sallah bayana. Ƴan Qur'ani sun yi sallah bayana, ni na yi sallah sun bi ni. Kuma wani wata rana sun zo na ce a duba sallah su, aka ce ba bambanci. Saboda haka sai ka bi su hankali, tunda suna yin abin da sunnan nan ta ce, suka maimi ka ƙyale su, kakka yi jidali da su, domin kai jidali kuma inadi zai zo. In inadi ya zo kuma sai shubha ta zo. Allah ya tsare mu da ita. Nan ne ai mun kai. Wai yau ba mu yi karatu ba, ku yi hankali da Allah. To mu tsaya, akwai wurin tsayawa ne to? Wallahu a'lam. To shikenan. Al-Qur'aniyun. Eh? A baki. Dole. Dole sai su yi sunna.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah muna roƙonka Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ya sa mu amfana da abin da muke ji. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wanda suke neman su kawo fitina, Allah ka mayar musu da kansu. Allah madaukakin sarki ka gafarta wanda suka riga mu gidan gaskiya. Wannan ɗalibai na ilimi da suke zuwa suke karɓar ilimi, Allah ya ƙara mishi ilimi mai amfani. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya assasa wannan makaranta, Allah kai mishi lada kabarinsa. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى.
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.